Jama'a, barkanmu da sake shigowa wannan tasha mai albarka, wato Kundi TV. A shirinmu na ciwo da magani, har kullum ni ne Dr. Dean Ɗantanko. Ina muku ana ƙara muku maraba da shigowa wannan tasha mai albarka. A yau zan a gurguje zan ɗauki cuta ne, wani rukunin cututtuka wanda ake ce ma non-communicable diseases. Wayannan non-communicable diseases ɗin su ne cututtukan da ba a iya yaɗa su daga wannan zuwa wannan mutum zuwa wannan mutum, sai dai suna faruwa ne a cikin jikin mutum ko kuma ma a gaje su daga iyaye, daga iyaye zuwa 'ya'ya. Akan iya gadon wannan non-communicable. Kamar misalin su su ne su ulcer, su diabetes, su ciwon zuciya wato bugun zuciya wato heart attack, su shanyewan ɓarin jiki wato stroke, ciwon ƙwaƙwalwa, ciwo cuka kala-kala ga su nan, su ulcer nan duka misalin irin su kenan. Ba kamar wancan da ake diseases ba wanda su ne kamar su cholera, wanda wannan zai iya ɗauka daga wannan, daga abincin da wanda ka taɓa, ko wani, ko su coronavirus, ko su hepatitis, su HIV, cutan ƙanjamau, wannan hepatitis ciwon hanta, to da sauransu. Irin wannan su ne ake ce ma communicable disease, wanda wani ka iya sa ma wani kai tsaye. Amma wannan ko ta iska ko ta ruwa ko ta abinci. Wannan ko da za mu yi bayani a kansu su ne non-communicable diseases. Wannan su suna faruwa ne a cikin jikin mutum, ko dai cutan kansa, ko dai cutan diabetes, ko dai cutan hawan jini, ko cutan stroke, ko cutan bugawan zuciya wato heart attack kenan da sauransu. Su ne yau muke so insha Allah zan yi bayani a kansu. Su ne non-communicable diseases ɗin. To a cikinsu ne nake ganin zan ɗauki rukunin wasu kuma cututtukan wanda ake ce ma cardiovascular diseases. Abin da ya sa na zaɓi in ɗauki wannan cardiovascular diseases in fara amfani da shi, kun san cewa kuwa a halin yanzu da muke ciki wa'innan cardiovascular diseases ɗin su suka fi kowane irin abu kashe ɗan adam a doron duniyan nan. Su suka fi kisan ɗan adam a doron duniyan nan. Don aƙalla ba a ƙasar ba, duk shekara suna kashe ɗan adam mutum miliyan 17,900 duk shekara. Suna kashe aƙalla ba a ƙasar ba mutum miliyan 17,900 duk shekara, a yanda Majalisar Kiwon Lafiya na Duniya ta fitar. To in muka lura da muka yi la'akari da irin wannan ɓanna da a cikin kisa na rai, rasa rai da ake yi kashi 100, wannan cardiovascular diseases ɗin kaɗai suna ɗaukan kashi 32 a cikin kashi 100. Su kaɗai suna ɗaukan kashi 32. Ko wannan coronavirus ɗin da ake maganan ta rikita duniya gaba ɗaya, bata ɗau rai a shekara ɗaya bata ɗau ran mutum miliyan 5 ba. Bata ɗau ran mutum ya wuce miliyan 1 da miliyan 4 da dubu 200 ba har yanzu. To kaga kuwa wannan shine abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu duba saboda irin kisan mummuƙen da yake ma ɗan adam. Kuma wannan kashi 80 na wa'innan cututtukan cardiovascular diseases ɗin, kashi 80 ɗinsu wanda suke halaka mutum shine heart attack da stroke, watan bugun zuciya da shanyewan ɓarin jiki. Su ne waɗanda suka fi kai mutane ƙasa cikin mummuke. To sai sa na ga ya dace in fara ɗauko su in yi bayanin su, in yi magana akan waɗannan cardiovascular diseases ɗin, wato cututtuka da suka shafi zuciya da hanyoyin gudanar jini. Sannan an yi la'akari da cewa waɗannan cututtukan sun fi samuwa ne a ƙasashe waɗanda suke da ƙarancin tattalin arzikin ƙasa ko kuma matsakaicin tattalin arzikin ƙasa, wanda mu in kuka duba shine a Afirka mun fi samun, an fi samun a Afirka. Muke da ƙarancin tattalin arziki wanda ya riga ya ƙasa ko kuma muna tsaka-tsaki ba mu kai sama ba, to wanda Najeriya na ciki. To kuma da sauran Afirka mu kenan wannan ciwo ya fi mana wannan kisan mummuke. To in har za a ce da kashe-kashen yaƙi Da kashe-kashen haɗarin motoci da kashe-kashen sauran cututtuka da su koronan da su wane ne, bai kai adadin kisan da wannan ciwon zuciya da ya cututtukan hanyoyin jini yake ma ɗan adam ba a duniya a duk shekara. Amma kaga da yake abu ne na ɓoye, a mummuke yake yi, ba a damu da shi ba. Amma shi yasa nake ganin ya kamata in yi bayani akan wannan. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, duk ciwon da zan ɗauka in yi bayaninsa, zan yi bayanin wani ɓangare ya fi dama, wani ɓangare yake haddasar da matsala a cikin jikin mutum, sannan yaya wannan ɓangaren yake aiki, sannan idan ya samu matsala yaya ake gane wannan ciwon ya kama wannan ɓangaren. Su ne anatomy, physiology, pathophysiology da pathology na ciwon da yadda yake kama jikin mutum. So in kuka biyo mu sannu a hankali, za ku ga cewa wannan system ɗin da ya fi samun wannan, yake samun wannan matsala na cardiovascular shine cardiovascular system, wato masana'antar buga jini, shine inda ake buga jini ya zagaya cikin jikin mutum. Kuma wannan masana'antar buga jinin ya haɗa ne, ya kasu ne, za a iya kasa shi gida uku domin ƙarin bayani. Shine ya ƙunshi zuciya, ya ƙunshi jijiyoyin jini da ita jinin kan kanta da ke zagaye jikinka. To shine wannan ya ƙunsa ya zama cardiovascular system ɗin. To in muka ɗauka za mu ga cewa akwai ɓangaren jijiyoyin jinin, sannan akwai ɓangaren ita kanta zuciya. To ita ɓangaren kanta, ita kanta zuciyan, ita wata hollow ce, wata organ ne a cikin jiki wanda tana cikin thoracic cavity, watan tana nan a ƙirji, cikin ƙirji kenan, shine thoracic cavity. Tana cikin ƙirji kuma ta fi karkata ne, ta tsaya ne a cikin wani ɗan sarari, space da ke cikin tsakanin huhu da huhu a nan. Sannan ta fi karkata ta gefen hagu akan gefen dama. Sannan ta ɗanyi tana da loɓa da ya sauka ta gefen hagu fiye da gefen inda kanta ke cikin tsakiyar sama a cikin wannan cavity ɗin, wato thoracic cavity. Sannan tana daidai da gefen kan nono, inda kan nono ya ɗan sauka nan wannan apex ɗin. Tana da abin da ake cewa base da apex. Ƙasan bakin inda ya wannan ɗin shine apex ɗin, can base ɗin shine sama. Ita wannan zuciya ita ke aikinta shine ta buga jini, ta dinga buga jini yana zagayawa dukkan sassa na cikin jikin mutum. Aikinta kenan kulli yaumin tunda Allah ya halicci mutum, da an ce ka faɗo duniya ta fara bugawa, aikin kenan da tun kana cikin ciki take bugawa. To aikin kenan, tana bugawa, tana bugawa, buga jini ya dinga zagaye cikin jikinka. To kuma jinin nan in yana zagayawa, akwai sinadarai da muka yi bayani ana ɗaukan su daga nan zuwa wuri kaza zuwa wuri kaza. To in aka suka shiga cikin hanyar jinin nan, shine in zuciyar ta buga, sai jinin su kuma su ɗauka sai su kai kamar iskan oxygen, wanda in ka toshe hanci in da baki baka shaƙe shi ba na minti 1, za ka ji kamar za ka mutu. To shine ana ji kowane sassa na jiki yana buƙatar wannan iskan oxygen ɗin. Can tafin ƙafa na buƙata, can ƙwaƙwalwa na buƙata, nan yatsa na buƙata, ko ina yana buƙata. So idan aka ce zuciya ta buga, sai a ɗauki wannan sinadaran oxygen ɗin da abinci, sinadaran abinci da aka ci suke cikin jini, sai a kai ma kowane sassa, kowane cell na jiki ya samu ya shaƙa kuma ya ci. Sannan kuma wannan jinin zai tattaro dukkan wani datti da wannan cell ɗin ya yi amfani, bayan gida da menene, zai katso shi sai biyo da shi hanyar jini. In ta ƙara bugawa sai a fita da shi, sai a fita da shi ko a fitar a numfashin waje wanda yake fitowa shine carbon dioxide, wanda jikin baya buƙatar iska. Wannan iskan da jikin baya buƙata shine itatuwa kuma suke buƙata, su kuma suna ba mu oxygen wannan mai ni'ima. Sai sa in ka zauna ƙarƙashin bishiya zaka ji kana jin iska mai ni'ima. To iskan da jiki yake so shine oxygen, yana fitowa daga jikin bishiyoyi. Mu kuma wanda muke fitarwa, carbon dioxide, yana komawa, su kuma shi suke amfani da shi, suke buƙatar shi. Sai sa zaka ji zuciyar tana bugawa bub bub, tana bugawa ne domin tabbatar cewa duka wannan sinadaran da aka ɗauko daga cikin ciki da wanda aka shaƙa an zagaya da su ko ina a cikin jikin mutum.
So saboda ƙarancin lokaci ba ma so mu cika tsawaita bayanin. Insha Allahu a shiri na gaba za mu yi bayanin yadda ita kanta zuciyar take aikinta, take ƙoƙarin wannan bugawan, da ita su ma hanyoyin jini ya Allah ya ƙera su, yaya sai Allah ya halicce su, wani irin shiri aka musu, ita kanta zuciyar gurbi nawa aka lulluɓe ta saboda ta wannan aikin. Insha Allah a shiri na gaba za mu ji yanayin irin tsarin da Allah ya mu ita kanta zuciyan, yadda aka shirya ta da yanayin da aikin da za ta yi, wanda aka bata wasu tsoka wanda duk jiki ba irin wannan tsokar. To a nan za mu ɗan jalin zamun shirin domin lokaci. In mun zo shiri na gaba, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ci gaba da bayani daga inda muka tsaya domin a fahimta kafin mu je yaya ita zuciyar da zuciyoyin hanyoyin jinin suke yi su kamu da cutar. To a nan za mu taƙaita. Har kullum ni ne naku Dr. Din Ɗantanko. Sannan kuma a wannan shiri namu na Ciwo da Magani, insha Allah za mu haɗu a shiri na gaba. Muna fata za ku ci gaba da danna mana. Duk wanda bai danna mana subscription bai taimaka ya danna mana subscription, ya danna ƙararrawar sanarwa. Insha Allah mun ɗaura sabon shiri zai ji mu insha Allah. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sannan ga mai neman ƙarin bayani ko tambaya, ga namba na kai tsaye wato a kan sikirin ɗinku shine 08051267777 ko 0805162677777 insha Allah. Assalamu alaikum. Mu zama lafiya.